Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun gode Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana. Ita ce rana ta biyu ko zuwa uku ga sallah babba, da kuma roƙon Allah ya saka ma waɗanda suka taimaka da fatunsu da kuma kuɗinsu da gishirinsu da kingin abubuwa waɗanda aka yi kuwa ana buƙata don ci gaba da ayyuka na addinin musulunci. Aikin musulunci shi kansa ku sani sai wanda Allah ya kore mai ke iya yi. Wani ya mallaki dukiya ga ta nan bai san iyakarta ba, amma da Allah bai kaddara yana da rabo ba sai ya riƙe abita, sai ya hana, sai kuma ya ga wani wayo na. Bashar bin Burd yana cewa innal karima tufa anka usratahu hatta tarahu ganiyan wa huwa majhuda, innal bahila ala amwalihi ilalun zurqul uyun biha wal awjuhun suda. Yace mai karinci tofa anka usratahu, talaka na bai da, amma talaucin sai ya ɓoye baka iya gane talaka ne, hatta tarahu ganiyan, sai ka ɗora ganin mawadaci na, amma wa huwa mashuda, yana cikin abin nan yunwa da kuma rashi. Yace shi ko wanda an marowaci ala amwalihi ilalun, shi kai ne illa na ga dukiya ta durqa yunu biha wal ajrun suda, sai ya ɗora jan ido da dukiya, kuma huska sai ta baki kirin da yaga wanda kice yana da buƙatar wani abu na aikin addini sai ya zan al'amari sai ya ɓaci bai so. Wanga aiki na addini da ake wakilci ɗaya ne muke yi, dukkan mu musulmai muke, kowa ya dace ya zan ya ba da ƙoƙari ne ga ganin cewa addini ne ya yi ma'ana ya ɗaukaka. Ba zan manta ba lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yaƙi tare da annabi, ana yaƙi ya zan yaƙi ya ɗallafa an samu sauƙi, sai mutane suka koma wanga gona, wanga wurin kaza, wanga wuri kaza. Sai ga aya ta sauka tana cewa la takunu kallati naqala gazalaha ba da quwwatin in kasa, kar ku je ku lalace hukuma kamar wannan da ai wata mace da ake ce ma raida. Ita raida ba ta da hankali ba, ƙwarai shata, idan ta yi zare ta ƙware sai ta komo daga baya ta bizarin tana ya mutsi to ko kuwa addinin ku haka nan. Bayan mutane sun ɗaukar da addinin su ya samu zama ga gindi ne, kuma su dawo su lalata shi. Ba abin da a addini samun ƙari ne sai taimakawa. Da ba aka zan duk ba a taimaka ma addini to ƙasa ya kai. Kuma wanga addini namu da kuke gani ya gadi a nemi taimako. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rayu, in za a je wurin yaƙi zai nemi mutane su taimaka. Usman ya ce ya ba da kaza, Abubakar ya ce ya ba da kaza, wannan ya ce ya ba da kaza. Don mi? Don wani baya da yana da ƙoƙarin zuwa ya yi fashi a yaƙi da shi, amma bai da abin da zai guzuri ya je wurin yaƙi. Don haka mu kawai wakilai na mu ɗora bin kuma muna roƙo, ba kanmu muke amfani da abin da muke roƙo gare ku ba, a don a taimaki addini mu dukan mu gaba ɗaya mu samu tsira. Don haka wajibi ne mutane a yi ƙoƙari ta da duk aka yi wannan ya kuwa a taimaka. Wannan muna ganin mana kamar an samu matsala da wahaloli, amma kuma alhamdulillah ga abubuwa nan kamar ma a ce kowa da kowa mawadaci na. To muna fatan Allah ba da ikon ci gaba da irin wannan, a ci gaba da taimakawa. Wata rana in mun kuma ga muna wajen shekara ɗaya, shekara ta biyu, to ya mana ta uku, muna fata ko mu zan na ɗaya ko shi ko ɗan damben garin ku an ka ce shi yayi na ɗaya, kana murna ka ɗora dariya, ɗan damben ku ya na ɗaya, balle wanda aka ce yana taimako addini a ce shi an na ɗaya cikin Najeriya gaba ɗaya. Don haka jama'a ci gaba da taimakawa, Allah ba da ikon taimakawa. Wannan shine a taƙaice.